Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 30 na marubuciya Rahama Kabir. Samiya tana ci tana gani kiran ya katse. Umma ce ta kalle ta cikin tuhuma ta ce, "Waye ke kira na ga kin sauya kamar an watsa wa kaza gishiri?" Umma, Aminu ne ya kira ni kuma. Bata karasa maganar ba wani kiran ya ƙara shigowa, da sauri ta ɗauka tana karawa a kunne tare da yin shiru. Muryar Amra da ya doki kunnenta ya sa ta miƙe zumbur tana ambatan sunanta. Amra, muryarki ne haka? Ina Abi kuma, kuna lafiya a makaranta? Samiya ta faɗa cikin tsantsan murna da farin ciki tana jera mata tambaya. Amra ta ce cikin murna, "Mamanmu, muna nan lafiya, Abba ya ƙi bari mu zo, wai sai mun ƙara yin hutun makaranta. Yanzu ma sai da na yi masa kuka kafin ya yarda ya kira ki. Da Allah mama ki da a gidanmu, Abba ya ce wai hutu kika je kike yi a gida. Da Allah ki gama hutun ki zo." Dala malama ba ni nima in yi magana da ita, cewar Abi da ya fusge wayar a hannunta ya kara a kunne. Dan shi ma ya shiga magiyar a kan ta dawo gidansu. Samiya kasa daurewa ta yi sai ta fashe da kuka mara sauti. Ta ma kasa yi wa yaran magana sai tsiyayar hawaye. Sai ta koma ta zauna tana toshe bakinta don kar su ji kukanta. Abi da Amra sai kiran mama suke yi don sun koma sun saka wayar a handsfree. Da ƙyar ta rarrashi kanta ta ce, "Ku yi haƙuri kun ji, wata rana zan zo na gan ku. Kuma ko da ban zo ba abbanku zai kawo ku tunda ya yi muku alƙawari. Ku daina damuwa, ko da ba ma tare zuciyata tana tare da ku. Sannan ku mayar da hankali akan karatunku domin shi ne gatanku a duniya. Banda ƙawaye da abokai marasa tarbiyya. Ku riƙa tuno da abubuwan da nake faɗa muku akan aboki na gari da kuma mayar da hankali akan karatu. Ina son ku kuma duk da zuciyata tana tare da ku. Ta ƙare cikin kuka. Abi ya jefa mata tambaya. "Mama, kuka kike yi, Abba ya raba mu ko?" A'a Abi, ba kuka nake ba, kuma abbanku bai raba mu ba tunda kuna tunanina a zuciyarku, ni ma ina tuna ku. Ko ba kwa yi? Cewa ya taf kullum sai mun tuna ki mama. Ni ma ina tuna ki mama, kusan kullum sai na yi wa Abba kuka ma, cewar Amra cike da yarinta. Haka suka bata lokaci tana hira da su, wani lokacin ta yi hawaye, wani lokacin ta yi dariya, abin kallo ta zame wasu Umma suna kallon ikon Allah. Sun yi kusan minti 40 suna magana, daga bisani ta ji muryar babansu yana cewa, "Wayar ya isa haka, ku bani ita nan. Mama, sai mun sake kiran ki kuma muna hutu za mu zo kin ji, ki ce wa kaka Umma ta tanadar mana waina don shi za mu ci, da mun zo za mu cika cikinmu." To take ce musu tana gyaɗa kai kamar suna ganin ta. Tana ji ya kashe wayar, ta sauke wani numfashi tana mai jingina da bango ta fashe da sabon kuka. Wai tsakaninta da 'ya'yanta ne ya zama sun yi nisan da sai dai sai su shafa watanni ba ta gansu ba kuma da ranta da lafiyarta. Hakika duk wanda da saka hannun shi a mutuwar aurenta ba za ta yafe mishi ba. Don sun fara mata farin ciki. A yadda Aminu ba shi da lafiya ta ɗauki alkawarin zama da shi a haka ko don saboda yaranta. Tunda Allah ma bai ɗaura mata mugun sha'awa ba kuma an ce sa rai da ci shi yake kawo jin yunwa. Umma ta matso ta dafa ta. Duk wanda ya dogara da Allah ya isar masa, Samiha. Allah yana sane da halin da kika tsinci kanki kuma zai kawo miki mafita da alkhairi. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ki taɓa taɓewa ba insha Allah. Rayuwa sai ta yi miki albarka. Ki ƙara haƙuri, akwai lokacin da za ki yi dariya duk sai kin manta da wannan ƙuncin. Maganganun Umma su suka ƙara sanyaya mata rai, ta goge hawayenta tana cewa, "Amin Umma, Allah ya amsa addu'arki." Ikram ta amsa da amin tare da cewa, "Ku taso mu shiga ɗaki, kun san yau Asabar lokacin maimaicin Azra ya yi saboda jiya ba mu kalla ba, yanzu ƙarfe 3." Tana gama faɗa ta shige ɗaki, suka bi bayanta don suna son shirin fim ɗin sosai. Kallon da suka fara ya sa Samiya ta ware, sai dai tunanin yaranta yana maƙale a cikin zuciyarta. Sai dai kawai dangana ta yi, ba yadda za ta yi.
Washe gari wajen ƙarfe 2 ranar Samiya ta shirya cikin doguwar rigar les ɗinta wanda sabon ɗinki ne da Aminu ya yi mata wanda za ta saka a bikin Salma, sai dai Allah bai nufa za ta saka a lokacin ba. Kusan 63,000 yake, bata taɓa saka shi ba sai yau, shi ma don Umma ta ce dole ta saka shi tunda sha'anin manya ne za su je. Ta saka farin gyale da kuma farin takalmi da jaka, ɗan leshin oren da fari ne a jikinta mai manyan zane. Ikram kuwa atamfa ta saka riga da siket, sai ta ɗaura after dress shara-shara a sama mai hula, bata saka gyale ba. Ganin ta saka wannan kuma a mota za su, gashi ta caɓa uban ado. Kuma ta yi kyau sosai. Samiya kuwa daga foda sai kwalli sai man baki da ta saka. Ikram ta kalle ta. "Anti, dan Allah ki yi kwalliya mana." Ikram ta ce, "Wa zan burge a can? Ai kawai mu tafi haka don kin sani kwalliya ba ta dame ni ba. Umma, mu za mu wuce, in kin ga mun dawo da wuri ba mu samu fuska ba. Amma in mun jima to fa mun samu tarba mai kyau." Ta ce, "To Allah ya tsare, ya sa a yi taro lafiya, a gaida Kairi, ina taya su murna." Suka ce za ta ji insha Allah, cewar Samiya. Suka fito daga gidan suka shiga mota. Sai da ta bismillah da addu'a kafin ta kunna motar, tana jin ta kamar sabon hawa don ta jima ba ta yi tuƙi ba. Sannan a wani ɓangare tunanin yaranta ya dame ta, dannewa kawai take. Haka suka kama hanyar unguwar Rimi, Ikram sai hira take yi mata tana amsa mata, wani kuma ta shiru. Har suka isa tangamemen gidan su Kairi don sosai ta gane kwatancen da ta yi musu. Kuma sun tsaya a hanya sun yi tambayar gidan Alhaji Ali Turaki. Na aka nuna musu hanyar da zai sada su da gidan, sai ga su a ƙofar gate. Ta buga wani aka buɗe mata gate, ta cilla motar ta cikin gidan. Yadda ta ga babban gida ne har da titi a ciki ya sa ta ruɗe, ta rasa ina za ta yi fakin. Sai da wani security ya zo ya nuna mata gefen hagu ya ce ta shiga titi ta yi fakin a wajen wasu fulawoyi don duk ko'ina motoci ne kamar ana gasar su. Ga kuma kanofi kala-kala da aka kafe daga can ɓangaren dama, duk maza ne a wajen. Bata ma san ta ƙofar da za su bi su shiga sashen gidan ba. Nan ta kira Kairi ta faɗa mata sun iso ta fito ta shiga da su. Sai ta ce ta yi hannun dama ta wuce. Ta wuce wannan kanofi ɗin, ga ta nan zuwa. Haka ta kashe motar ta fito riƙe da jakarta ta gyara zaman gyalenta a kafaɗa. Suka fara tafiya har suka kawo gurin mazan nan. Sai duk Samiya ta ji ta tsargu kamar ita kaɗai ake kallo. Sai ta ƙara sauri don su wuce gurin, gashi ta ɗaura fuska, hanya kawai take kallo. Ikram tana biye da ita a baya don ta kasa kamo ta saboda saurin da ta ƙara. Can ta hango Kairi tana tahowa, bata san sanda ta saki murmushi ba, dimple ɗinta ya lotsa. Wushiriyar ta fito har ta ƙarasa gurinta. Kairi ta rungume ta tana cewa, "Oyoyo ƙawata, sannu da zuwa. Ikram, ya hanya, ya kuka baro Umma?" "Lafiya lau, ta ce a gaishe ki tana muku murna. Allah ya yi wa karatunsa albarka," cewar Ikram. Amin ta amsa ta kama hannun Samiha suka wuce. Wani madaidaicin gate suka shiga wani gida a ciki. Har babban falon su da ya sha kayan alatu ta kai su, ga mata cike a falon. Wasu sai hotuna suke, wasu suna cin abinci, wasu kuma suna zaune a kujeru da kafet suna kallo. Kairi har gaban wata dattijuwa ta kai Samiya ta zauna a ƙasa kusa da ita. Matar tana kan kujera, ko ba a faɗa ba ita ce mahaifiyar su Kairi dan ta hango kamar su. Samiya cikin girmamawa ta gaisa da Umma tare da juyawa ta gaida sauran matan tana yi musu Allah ya sanya alkhairi. Ikram ma bata yi ƙasa a gwiwa ba ta shiga gaishe su suna amsawa. Hajiya ta kalli Kairi da sai dariya take ta ce, "Wannan ita ce Samiya ko?" Ta faɗa tana nuna Samiya wacce nauyinta ya sa ta ƙara sinna kai. Tana murmushi cikin sauri Kairi ta ce, "Hajiyar mu ita ce, dan Allah baki ga kamanninta da Mubinar mu ba? Wannan kuma ƙanwarta ce. Ai dai suna yanayi da ita. Hajiya Fatima, ga fa mai kama da diyarmu." Ta faɗa tana magana da ƙanwarta Fatima. Da sauri ta juyo tana magana da wasu mata tana cewa, "Wallahi tun da suka shigo nake ta kallonta, sai dai ta fi Mubina haske. Allah dai ya ji kanta." Duk suka amsa da amin. Nan fa Kairu ta waƙe murna tana cewa, "Jama'ar gidan nan, ku zo ga Samiya ta. Ku fito ku ganta ku kwashi gaisuwa." Nan fa dai hankalin mutane ya dawo gunta suka fara dandazo a falon. Waɗanda suke ɗakuna suka soma fitowa sai faɗi suke, "Ina take, ina take?"
Lamarin ya yi matuƙar ba wa Samiya mamaki yadda kowa ke son ganinta. Ikram kuwa sakin baki tai tana kallon ikon Allah. Ta rasa ma me za ta yi tunani a kai. Falon ya ƙara cika sosai, Samiya ko kunya ce ta hana ta ɗago kai tare da mamakin wannan tururuwa da ake yi don a ganta. Ta rasa mai Kairu ta sanar da su ko kuma ƙila suna son ganin mai kama da Mubinan su ce. Anty Aisha ce ta tsallako ta zo gabansu ta zauna, ita ma ta ɗago kan Samiya tana dariya. Ke ɗago mu ganki, sai sunna kai kike kamar wata amarya. Aisha, ku bar ta ta huta haka, kun sa ta kasa sakewa. Ke ƙanwata, ta so mu shiga ciki dan ba za su bar ki ba. Cewar Anty Amina da ta kama hannunta ta shiga janta. Ikram ma ta miƙe ta bi bayan su, Hajiya tana cewa ki sauke su a falon abbanku tunda ba kowa a can. Dan Allah kar a takura mata. To Anty Amina ta ce, sai Aisha ita ma ta bi su. A wani katon falo aka sauke su, ga lafiyayyun kujeru na alfarma, sai ka ce mai ɗakin yana raye. Ga katon hotonsa a jingine a bango. Ga kuma sauran hotunan da yake tare da iyalinsa, ga na hajiyarsu, na yaran ma ga nasu, sai wani tashin ƙamshi ke tashi a falon. Bayan sun zauna Amina ta ce, "Ni ce Amina wacce kika taɓa yin waya da ita. Muna farin ciki da zuwanki domin kin kore mana kewar Mubina." Shigowar Kairi tare da wata mata ya sa suka yi shiru har suka ƙaraso riƙe da tire guda biyu duk da kuloli da kuma drinks da plate. Aisha ta ce, "Yawa gwara da kuka kawo, in ta ci ta ƙoshi sai ta fito mu yi hotuna. Ni bari na je na yi ta baƙina." Ta miƙe ta fita, Anty Amina ma fita ta yi tare da matar da ta taya Kairi kawo musu abinci. Nan fa ta shiga zuba musu waina da miyar yaji ƙashin rago. Ga kuma fried rice mai kyau, ga pepper chicken da kuma samosa da meat pie da aka sa foil paper. Ga drink na kanti da kuma kunun aya da zoɓo. Samiya ta kalle ta tana cewa, "Duk wani abincin ina za mu kai shi? Sannan me kika faɗa ‘yan uwanki suke ta son ganina ne? Ku za ku cinye abincin mana, sannan kuma sun ga mai kama da Mubina shi yasa." Samiya ta ce, "Anya zan yarda da ke kuwa?" Samiya ta faɗa tana ‘yar dariya. Kairi ma dariya ta yi tana cewa, "Ni dai ku ci abinci ku ƙoshi, ga ni nan zuwa." Ta faɗa ta wuce. Ko da ta fita tambayar inda yayansu Ibrahim yake ta yi, amma aka sanar da ita kamar baya nan tun ɗazu. Don mutane suna ta zuwa suna tambayarsa baya nan. Sai ta wuce ɗakin Hajiya da niyyar ta ɗauki waya ta kira shi. Ikram kuwa saukowa ta yi kan kafet ta tankwashe ƙafa. Inda aka jera musu abinci ta soma ci tana cewa, "Wallahi yau sai na yi halin Najuwa na kwaɗayi. Sai na cika cikina sosai na kwashi ƙara." "Ki dai ci a hankali, kar ki sa mu ji kunya." Cewar Samiya da ta ɗauko da ta sauko ita ma ta wanke hannu a ruwan da suka kawo musu. Sai ta fara cin wainar, ta kai lomar farko sai ta ga wani ƙashi ya biya mata. Ta ɗauka ta kai baki tana yagar naman jikin ƙashin. Sai ga Ibrahim ya fito daga cikin wani ɗaki kuma dai daidai saitinta. Yana buɗe ƙofar suka yi ido biyu da Samiya. Bata san sanda ta saki ƙashin ba ya faɗa a ƙasa, ta sinne kai tana yi wa kanta dariya. Don wallahi dama a ɗarare take ci saboda kar wani ya ganta. Tana mugun jin kunyar cin abinci a baƙon waje. Ibrahim ya zauna a kushin yana danna waya ya kamar bai gansa ba. Ikram ce ta gaishe shi cike da ɗan tsoro don ta gane shi ne sanata ɗinsu. Dama daga hotonsa a falon tana ta tunanin kamar ta taɓa ganinsa. Sai da ya fito ne ta gaskata shi ne sanatan da aka yi zaɓensa watannin baya, kuma shi ne ya ci don shi suka jefa ƙuri'arsu. Kenan shi ma yayan Kairu ne? Ta ce a zuciyarta cike da tsantsar mamaki da tunanin Kairu ba ta ɗauki duniya da zafi ba har ta iya mu'amala da su ta jawo su jikinta. Ibrahim ya amsa mata da daƙile fuska ɗaure saboda bacci ya tashi kuma ga yunwa yana ji. Ikram ta ci gaba da cin abincinta. Ganin da alama an karrama su ne ya sa ya san abinci lafiyayye ne a kular da ya gani, sai ya buɗe baki yana cewa, "Ki ɗauki filet ki saka min abincin da ke kular." Sai dai Ikram ta yi waige-waige don a zatanta da wata yake yi, sai kuma ta ga ba kowa, su ne a falon. Shi kuma bai sake maimaitawa ba, ya ci gaba da latsa waya. Ikram ta da ido da Samiya sai ta kifta mata ido akan ta zuba masa. Ikram ta buɗe baki ta ce, "Akwai waina da shinkafa, wanne zan saka?"
Ya ce, "Fried rice ce?" Ta ce, "Eh." Ok, saka kaɗan sai ki kawo mini coke guda ɗaya da ruwa. To ta ce sai ta ɗauki plate mai kyau ta zuba masa ta saka masa naman kazan da yawa a gefe. Sai ta saka cokali ta miƙe tare da bottle water da kuma coke drink ta kai masa. Ya amsa ya ajiye a kan cushion ya miƙe ya saka wayarsa aljihu ya ɗauki abincin da ruwan ya koma ɗakin da ya fito ya tura ƙofa. Yana rufewa Ikram ta waro ido waje. Anti, kin san wane ne shi? Sanato ɗinmu ne fa nan na cikin Kaduna. Ashe yayan Kairi ne, bata taɓa faɗa mana ba. Wallahi shi ne dan na shaida hotonsa sosai. Shi muka saka a ƙuri'armu lokacin kina Legas aka yi zaɓe. Ashe shi yasa ya fito yana jin kansa sai wani ɗaure fuska yake yi. Mulki kenan anti. Gaskiya su Kairi ba ƙaramin arziki gare su ba. Na yi mamaki da take zuwa gidanmu har ta ci abincinmu. Wannan shi ake kira da gadon arziki ba wanda suka yi taka haye ba. Kuma inda dukiya akwai tarbiyya to dole za ki ga haka. Ni saka mini shinkafar, na fasa cin wainar. Ta faɗa tana gyara zamanta. Na Ikram ta zuba mata ta soma ci tana yi tana yagan nama tare da kurɓar zoɓo. Don bata yarda ma ta ɗauki kunun aya ba don ta san yana tayar mata da sha'awa. Tana cikin ci ta cika cokali tana kai loma kamar an ce ta kalli ƙofar da Ibrahim ya shiga sai ta ga ya kafe ta da ido, da sauri ta ajiye cokalin tana tari don ta ƙware. Shi kuma murmushi ya saki ya koma ciki, dama bai rufe ƙofar ba tura ta yi ɗazu shi yasa bata ji ƙarar buɗe ƙofar ba. Shi kuma haka nan ya je ya leƙo ta ya ga za ta ci gaba ya leƙo ta ya ga za ta ci gaba da cin abincin da ta daina ci ɗazu da ta gan shi. Sai da ta sha ruwa kafin tarin ya lafa. Ikram ta ba ta abin da Ikram kuwa bata ga abin da ya faru ba ta shiga jera mata sannu. Garin ya aka yi kika ƙware? Ta tambaye ta. Ni ina ganin na haƙura da cin abincin nan, tashi mu fita mu. Bata rufe baki ba kai da ta da ɗakin tana cewa, da fatan kun cinye abincin nan tas. Idan muka cinye ai sai kin ce ba mu da lafiya. Ni yanzu ma na ƙware na ci na ƙoshi ma. Cewar Samiha tana zama a cushion don ta miƙe daga gun cin abincin. Ikram da ke haɗa kayan tana cewa, Anti Kaira, ashe yayanku shine sanato ɗinmu? Ɗazu ya fito daga wancan ɗakin ya ce na zuba masa abinci sai ya koma ciki. La ashe yaya yana nan ya zo ya ɓoye kansa ba wanda ya san inda yake ana ta neman shi, ina zuwa. Ta faɗa tana wucewa ɗakin ta tura ƙofa ta shiga ta same shi yana shirin yin wanka. Yaya, dama nan ka zo ka ɓoye kanka ba mu sani ba ana ta neman ka. Kallonta ya ce, Kairi, ina buƙatar hutu kuma wannan damar kaɗai nake da shi, shi yasa na ɓoye a nan. Na san ba wanda zai san ina nan. Wasu baƙi ne a falo? Ba na gargaɗe ku kar wanda ya shigo nan ba. Yaya, wannan special baƙi ne, ƙawata ce babbar. Ƙaramar kuma ƙanwarta ce. Yauwa, baka ga suna yanayi da Mubinar ka ba ko? Ya ce, wacce daga ciki? Ta ce, Samiya babbar. Haba, ban ga wata kama ba, Mubina baƙa ce, wannan kuma fara ce. Ta ce, haba yaya, baka dai kare mata kallo ba ne. Amma hatta wushiryarsu iri ɗaya guda ga kuma dimple duka iri ɗaya. Ya ce, Kairi kenan, sai kawai na ƙura wa matar aure ido na kallonta don na tantance kamar ta da Mubina, ko an ce miki ban da abin yi ne? Ta ce, la ai ba ta da aure. Aurenta ya mutu watannin baya da ya wuce, yaranta biyu. Abin tausayi ya hana ta yaran ma, ai mijinta ya yi asarar mace ta gari. To ni da kika tasa ni a gaba na tambaye ki ne, ki kwashe filet ɗin nan ki fita da shi. Ina so na yi wanka na shirya zan fito yanzu. Ta ce, yauwa ka fito mu yi hotuna. Saboda ni tsararki ne ko? Ya faɗa. Auna manta da sanato mai tsada nake magana. Hararar ta yi sai ya shiga toilet abinsa ta bi shi da dariya ta ɗauki filet da robobin ruwan ta fito falo ta zauna a kusa da Samiya. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.